Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: وأخبر سبحانه خبرا مؤكدا بالقسم: إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقسم خلقه قسمين: أصحاب ميمنة وأصحاب مشأمة. وخص بالميمنة أهل التواصي بالصبر والرحمة، وخص بالانتفاع بآياته أهل الصبر والشكر تمييزا لهم بهذا الحق الموقوف. فقال في أربع آيات من كتابه: إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وعلل المغفرة والأجر بالعمل الصالح والصبر، وذلك على من يسره عليه يسير. فقال: إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. وأخبر أن الصبر والمغفرة من العزائم التي تجارة أهلها لا تبور. وقال: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وأمر رسوله بالصبر لحكمه، وأخبر أن صبره إنما هو به، وبذلك جميع المصائب تهون. فقال: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. وقال: واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. والصبر عافية المؤمن التي يجول ثم يرجع إليها، وساق الإيمان التي لا اعتماد له إلا عليها، فلا إيمان لمن لا صبر له، وإن كان فإيمان قليل في غاية الضعف. وصاحبه ممن يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ولم يهد منهما إلا بالسفهة الخاسرة. وخير عيش أدركه السعداء بصبرهم، وتركوا إلى أعلى المنازل بشكرهم، فساروا بين جناحي الصبر والشكر إلى جنات النعيم، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar ƙaura a cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba. Yau muna 9 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda kuma ya zo daidai da 24 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Uddatu Sabirina wa Zakhiratu Shakirin, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi a jerin gwanon darussanmu, kuma wannan shine na 335.
Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da wannan karatu mai albarka insha Allah. Kuma muna ganin kafin mu shiga karatu ba laifi mu sake tunatar da junanmu a halin da 'yan uwanmu suke ciki a ƙasar Falasɗinu, da irin kisan kiyashi da kisan ƙare dangi da Yahudawa da masu taimakonsu na manyan ƙasashen duniya suke yi musu. A zuwa yanzu an kashe sama da mutum 5,800, an jikkita sama da mutum 15,000, kuma duk yawancinsu yara ne ƙanana, sai kuma mata da tsofaffi. Saboda abinda Isra'ila take yi tare da ɗaurin gindin manyan ƙasashen duniya, Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da wasu da suke taimaka musu, ba magana ce ta suna yaƙi da mayaƙa ba, magana ce ta yaƙin ƙare dangi, ta yaƙin kawar da musulmi daga wannan yankin gaba ɗaya. Kamar yadda dukkanmu nan mun sani cewa abinda Falasɗinawa suke ta ƙoƙari a kansa sama da shekara 75 wani abu ne wanda yake halattacce a kundin tsarin duniya baki ɗaya. Ƙasashe da yawa sun yi irin wannan gwagwarmaya domin ƙwato ‘yancinsu. Hatta ita kanta ƙasar Amerika ba ta samu cikakken ‘yancinta ba sai da ta yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka na Birtaniya sannan ta samu kanta. Waɗanda suka taimaka mata ko suka tsaya, wato suka yi bajinta a wannan gwagwarmayar da ta yi da ƙasar Birtaniya wajen ƙwatar kanta, mutane ne da aka ci gaba da girmama su, ana ba su matsayi, ana ɗaukan su iyayen ƙasa, ba wanda ya taɓa lissafa su cikin 'yan ta'adda. To wannan gwagwarmaya ta neman 'yancin kai da mutanen Falasɗinu suke yi sama da shekara 75, gwagwarmaya ce wacce ke halattacciya a gurin dukkan wani wanda yake mai hankali, mai tunani. Babu wanda zai tuhume su da cewa 'yan da zaune tsaye ne ko 'yan ta'adda ne ko masu tsokana. Ba mutumin da za a shigo gidansa a rarake shi daga gidansa, a ƙwace masa dukiyarsa, a ci zarafin iyalinsa, sannan idan ya yunkura domin kare kansa da dukiyarsa a dube shi kuma a ce da shi ɗan ta'adda. Ba inda aka taɓa yin wannan. Allah subhanahu wata'ala a wannan karan ya ba wa Falasɗinawa wata gagarumar nasara da ba taɓa samun irinta ba. Har ma lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi don su yaƙi Isra'ila, ba su iya samun wannan nasarar da waɗannan Falasɗinawa matasa samari suka samu a cikin kwanaki 6 ba. Mun san akwai lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi domin yaƙar Isra'ila 1967, amma duk da haka ba su iya samun nasarar da waɗannan yaran suka same ta ba a cikin awoyi 6 a kutsen da suka yi wa Isra'ila a wuraren da ta yi mamaya, ta zuba 'yan kaka gida, 'yan kama wuri zauna, Yahudawa masu tsauran ra'ayin addini waɗanda ake ba su makamai, ake haɗa su da karnuka domin cin zarafin musulmi Larabawan Falasɗinu. To wannan yaƙin ya ƙara fito da munaficin ƙasashen yamma da ƙarerayensu da suke ta hurewa mutane kunne da su na cewa su ƙasashe ne na dimokuraɗiyya, ƙasashe ne da aka gina su akan adalci, akan sanin haƙƙin ɗan adam, akan kare haƙƙoƙin yara ƙanana da mata da tsofaffi da marasa lafiya da waye da waye. A yanzu gashi nan su suka ba wa Isra'ila wannan dama Da makamansu ne Isra'ila take kashe Falasɗinawa ba dare ba rana a cikin awanni 24 a kullum, tun lokacin da wannan abu ya fara har zuwa yau. Su suka ɗaure mata gindi, su suka bata wannan wato damar na cewa ta kare kanta daga abin da Falasɗinawa suke yi mata. Sun hana a Majalisar Ɗinkin Duniya a fitar da wani ƙuduri wanda zai kira Isra'ila ta dakata. Sun hau kujerar naƙi akan ba su yadda ba a ƙyale Isra'ila kare kanta take yi. To wannan ya ƙara fito da tsiraicin waɗannan ƙasashe, ya ƙara bayyana wa duniya cewa abubuwan da suke cewa sun kafa ƙasashensu a kai na ƙa'idoji, ƙa'ida ta dimokuraɗiyya, ta ‘yan uwantaka, ta adalci, ta daidaito, duk ƙarya suke yi. Idan suka ce ‘yan uwantaka suna nufin su ya su, amma banda sauran ‘yan adam. Idan suka ce adalci suna nufin a tsakaninsu kaɗai, amma banda sauran ‘yan adam na duniya. Idan suka ce haƙƙin yara ko haƙƙin mata suna nufin ‘ya'yansu da matansu, amma sauran mata da yara sai dai amfani da wannan don a cimma wani muradi ko wata buƙata. Mun ga irin abin da suka yi a shekarar 1992 zuwa 95 a Bosnia, lokacin da wato kafiran Sabiyawa suka riƙa yi wa musulmin Bosnia da Croatia suka riƙa yi musu kisan kiyashi. Duniya ta sa ido, aka ba su wannan dama. An kashe sama da mutum musulmin Bosnia, an kashe sama da mutum 300,000. Saboda haka yanzu in ana maganar wajejen 6,000, to a baya can sun kashe sama da 300,000. Duniya bata motsa ba, aka zira musu ido. Abinda sojojin Sabiya suka yi a Srebrenica a wannan lokaci 1992, lokacin da aka tura sojojin kwantar da tarzoma na ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya, sojojin da suka fito daga Holland a wani yanki da ake kira Srebrenica. A wannan guri musulmin Bosnia da suke ɗauke da makamai domin kare kansu da 'ya'yansu da matansu suka haɗu da waɗannan sojoji na Holland. A lokacin suka nuna musu cewa su aje makamansu, su za su ba su kariya, saboda su sojoji ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin suka yadda suka sallama makamansu, suna sallama makamansu sai suka yi wa ‘yan uwansu arnan Sabiya ishara kan cewa su zo, ga nama ya samu. A lokacin aka zo aka ware maza daban, yaransu da maza manya da yara ƙanana, aka yi musu feshi kamar yadda ake wa ƙwari feshi. Aka ware matan wuri guda, aka yi ta musu faɗe, duk wacce aka yi wa faɗe kuma a kashe ta. Sun kashe a wannan ɗan lokacin, sun kashe sama da mutum 12,000. Duniya tana gani, tare da ma kariyar da sojojin Holland suka ba wa sojojin Sabiya. Saboda haka wannan abu ba yau suka fara ba, kuma kada a yi tsammanin cewa wai za su daina. Duk wanda yake tsammanin cewa waɗannan mutanen su za su ƙwato masa haƙƙinsa yayin da ake zaluntarsa, to yana yi wa kansa, yana yaudarar kansa ne kawai. Bai san tarihi ba, bai san kuma akan wane ideology suka kafu ba. Sun kafu akan aƙidar ƙiyayya ga musulmi. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ce ƙiyayyarsu ta fito ƙarara akan a bakinsu, abinda ma suke ɓoyewa a cikin zukatansu ya fi girma na ƙiyayya. Joe Biden abinda yake cewa a kwanakin nan, cewa yake koda ba a samar da Isra'ila ba a wannan tsukukin, to dole su samar da ita, saboda amfani da ake da ita Wajen mulkin mallaka na bayan fage da ake wa ƙasashen Larabawa da wannan ƙasa ta Isra'ila har zuwa yanzu. Ta zama ƙasa ce da ake yi wa kowace ƙasa ta Larabawa barazana da ita. Ku zauna da su lafiya, ku bar su cikaransu ba babbaka, ko mu mu ɗau mataki a kanku. Wanda da zai sa musu ido su ci karansu ba babbaka cikin ƙasashen Larabawa, ya yadda zai yi aiki tare da su ya ba su goyon baya wajen kama Falasɗinawa a ɗaure su a kashe na kashewa, to wannan Amerika ta yadda za ta ba shi kyautar dala biliyan 1 duk shekara. Abinda take wa Egypt kenan tun lokacin da aka yi yarjejeniyar Camp David da su, abinda suke ba su dala 1,000 a duk shekara domin wannan yarjejeniya da aka yi. Dala biliyan 1, afuwan, dala biliyan 1. Saboda wannan dala biliyan 1 ɗin sun yadda a ci gaba da gallaza wa 'yan uwansu, ina nufin hukumar ba wai 'yan ƙasar ba. 'Yan ƙasar suna nan da kishinsu da ƙaunarsu da 'yan uwansu musulmi da kuma ƙoƙarin ganin yaya za su taimaka wa 'yan uwansu. Amma su gwamnatocin da aka yi a wannan ƙasar har zuwa yanzu su suka haɗa kai da waɗannan ƙasa da wannan ƙasa azzaluma domin taimaka mata wajen ganin cewa ta kakkaɓe Falasɗinawa daga yankinsu, wanda kuma yanki ne na tarihi wanda an tabbatar cewa a tarihi su suka fara zama wannan garin tun kafin lokacin Banu Isra'ila su shiga wannan gari. Wannan wanda ya karanta tarihi ya sani Falasɗinawa su ne farko. Ko Bible kake karantawa za ka ji irin gwagwarmayar da suka yi ta yi da Banu Isra'il a lokacin wato annabawansu. Saboda haka wuri ne na tarihi da suke nan. Su ko waɗannan Allah ya gaya mana sanda suka shigo. Isar Annabi Musa alaihi salam, udkhul al-ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. A lokacin ma suka ce ba za su shiga ba. Haka aka yi ta suka yi ta taɓurza da Annabi Musa alaihi salam, suka dage suka kafe kan cewa ba za su shiga wannan ƙasa tare da Annabi Musa alaihi salam ba. Ƙarshe ma suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu wato ya yi musu uquba da gararan ba a cikin saharar Sina tsawon shekara 40. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala al-qawm al-fasiqin. Saboda haka ƙasa ce wacce shigowa suka yi, ba su shiga ta ba sai lokacin Nabi Yusha alaihi salam. Kuma daga nan bayan sun kafa daula guda biyu, daulolin nan guda biyu suka wargaje, daular Isra'il da daular Samira, daular Yahuda. Bayan daulolin sun wargaje kuma Allah ya ta aiko musu waɗanda suka gana musu uquba lokaci bayan lokaci. Wa iz ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adab. Haka Allah ya ta aiko musu waɗanda suka riƙa gana musu uquba tun daga mutanen Babil, Babiliyun, Ashuriyun, mutanen Yunan, Girkawa, mutanen Farisa da mutanen Rumawa. Har zuwa lokacin Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, Rumawa suke riƙe da wannan yanki. Yahudawa 'yan tsirari ne a wannan lokacin, ba su da wani abu a hannunsu illa gulma da haɗa faɗa da makirci wanda suka yi wa Annabi Isa, wanda ɗaya ne daga cikinsu. Amma saboda ya zo da addinin da ya saba wa son zuciyarsu, suka yi masa wato kitififi da makircin ganin cewa sai an kashe shi. Suka haɗa kai da daular Rumawa, wanda daula ce a wannan lokacin daula ce ta maguzawa masu bautar gumaka, amma sun yarda su haɗa kai da su domin a yaƙi ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila wanda daga cikinsu ya fito. To har lokacin da wannan daula ita ma ta zo ta kau, har zuwa lokacin da musulunci ya ƙara dawowa wannan daula lokacin Sayyidina Umar da kuma lokacin Salahuddin al-Ayyubi. To haka tarihi ya nuna cewa asali waɗannan mutane a nan suke, kuma musulunci ya kafa a gurin, ya yi wato rassa tintini. Saboda haka ba wani guri ba ne wanda suka zo suka kama su, waɗannan su aka ebo su daga ƙasashe daban-daban. Wasu ma masana ɗin suna cewa waɗannan Yahudawan ma da yanzu suke Isra'ila Bincike ya nuna cewa ba su ne ma Yahudawan can na farko ba, ba jinsinsu ba ne, wani jinsi ne yanzu daban da aka kwaso su daga ƙasashe na Turai da ƙasashen abin nan arewacin Afirka da kuma Asiya. Aka zo aka zuba su a wannan bayan Allah ya yi kace-kace da su, ya warwatsa su, wa qatta'nahum fil ardi umama, Allah ya warwatsa su ko ina. Muna buƙatar a cikin wannan yanayi mu ci gaba da yi wa ƴan uwanmu musulmi da suke cikin wannan fafatawa da waɗannan baƙaƙen arna na duniya da suke samun taimako ta ko'ina, mu ci gaba da yi musu, wato mu ci gaba da yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan abokan gabansu, Allah ya karya maƙiyansu, Allah ya rugurguza su, Allah ya saukar masa da zabarsa ta inda ba sa tsammani, Allah ya kawo ƴan uwan musulmi ɗauki ta inda ba sa tsammani, Allah ya ba su nasara, Allah ya dawo musu da ƙasarsu, Allah ya sanya kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya a cikin ƙasarsu. Mu ci gaba da addu'a a cikin kowane yanayi da muke na ibada, a sallah, a azumi, na nafilfilu, ko kuma yayin da muka yi ƙiyamun laili ko wata ibada daga cikin ibadunmu, mu ci gaba da nanata roƙonmu da addu'o'inmu. Babu wani makami da musulmi yake da shi kamar addu'a. Sannan kuma da ƙarshe na so miƙa ta'aziyya ta rasuwar ɗaya daga cikin matasa na wannan jiha, da yana daga cikin matasanmu masu ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda suke cike da buri mai amfani ga al'umma, shine ɗan uwa barista Dr. Shamsu Abubakar, da Allah ya masa rasuwa ta dalilin sanadiyar hatsarin mota ranar Talata da ta gabata. Wannan bawan Allah na san shi tun da jimawa, tun wani zuwa da ne Sudan yana karatu, tun ana na fara haɗuwa da shi, tun daga wancan lokaci muke da kyakkyawar alaƙa da shi, nake sane da abubuwan da yake yi, da wanda yake son ya yi, da wanda yake taimaka ma wasu akan su yi. In ji cewa a wannan gwamnati da aka kafa sabuwa ta ba shi SSA na education ko Islamic education a nan cikin jihar Katsina, kuma yana shirye da ya yi ayyuka iri-iri na ci gaba ga makarantunmu na Islamiyya da tsangayoyi, da kuma Allah subhanahu wata'ala bai nufa hakan zai kasance a hannunsa ba. Muna fatan Allah ya bashi ladan niyyarsa. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansa da yayi, Ubangiji ya yafe masa kurakuransa, abubuwan da ya bari na iyali da 'ya'ya a baya Allah ya kula masa da su, da dangi da masoya na kusa da na nesa, Allah ya ba su haƙurin, Allah ya ba su haƙuri ya kuma ba su ladan dangana. Allah ya yafe musu, ya yafe wa sauran 'yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya. Muna magana akan haƙuri, wanda a har yanzu muna cikin gabatarwa da shimfiɗa da shi malam yake yi game da wannan matashiya ta haƙuri da zai yi magana a kanta a cikin wannan littafi, da kuma matashiya ta godiya ga Allah, wanda su ne abubuwa guda biyu wanda zai shimfiɗa bayani a kansu a cikin wannan littafi. Malam ya ci gaba da kawo mana ayoyi da suke nuna mahimmancin haƙuri a rayuwar musulmi. Ya ce wa akhbara subhanahu khabaran mu'akkadan bil qasam, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yace Allah subhanahu ya ba da labari, labarin da ya karfafe shi da rantsuwa. Yace lalle mutum yana cikin asara, illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka kuma yi ayyuka na ƙwarai, wata wasau bil haqqi, suka yi wa juna wasici da gaskiya, wata wasau bis sabri, suka yi wa juna wasici da haƙuri. Yana ishara zuwa ga ko yana bayani, yana nuni zuwa ga suratul asri, ta ita ce a ɗaya daga cikin mafi ƙanƙantar, wato gajartar sura alƙur'ani wacce Allah subhanahu wata'ala ya saukar, tana ɗaya daga cikin mafi gajartar sura alƙur'ani.
Da ayoyinta guda uku ne, ayoyinta guda huɗu, guda uku ko? A cikinta Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da al'asr. Al'asr ko dai yana nufin zamani gaba ɗaya, ko yana nufin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yana nufin zamanin wannan al'umma da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci, ko kuma yana nufin lokacin la'asar, yana nufin lokacin sallar la'asar saboda albarkar da take da ita da darajar da take da ita, wadda Allah subhanahu wata'ala ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta. Da yawa daga cikin malamai sun ce salatul wusta ana ce ita ce salatul asr, sallar la'asar, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa man fatatu salatul asr fa ka'annama wutira ahlahu wa mala, wanda duk ya rasa sallar la'asar to kamar yayi asarar dukiyarsa ne da iyalansa. To Allah ya rantsuwa da al'asr, wanda duk zai iya kunsar waɗannan ma'anoni gaba ɗaya. Wanda zamani ko lokaci shine lokaci da Allah subhanahu wata'ala yake ba wa ɗan adam a cikinsa yake kai kawo, yake wato yake duk gudanar da wasu ayyukansa, duk wata kara kainarsa a cikin lokaci yake yin ta, duk wani motsi a wannan faɗi tashinsa a cikin lokaci yake gudanar da shi. A cikin lokacin da zai yi kyawawan ayyuka, a cikin lokaci ne kuma zai yi munanan ayyuka. A cikin lokutan da Allah yake bashi ne a ciki ne zai yi abin da zai kai shi gidan aljanna ya sami yardar Allah. A cikin wannan lokata ne da Allah ya bashi zai iya yin aikin da zai haɗu da fushin Allah, Allah ya sa shi a cikin wutar jahannama wal iyazu billah. Saboda haka lokaci abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam. Komai da ka gani na ci gaba ko na ci baya, na ni'ima ko na akasin ni'ima, yana gudana ne a cikin lokaci. Saboda haka lokaci shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya yi rantsuwa da al'asr, da lokaci, don ya jawo hankali zuwa ga sanin mahimmancin lokaci da yadda mutum zai ribace shi kafin ya riga ya wuce, ya ribace shi wajen ayyuka masu kyau, ya ribace shi wajen kaucewa ayyuka miyagu, da kuma yi wa juna wasiya da gaskiya, da kuma yi wa juna wasiya da haƙuri. Allah ce innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam yana cikin asara, wato yana cikin taɓewa, yana cikin, wato in aka ce asara shine mutum ya rasa samun riba akan abin da yake ƙoƙarin ya ga ya gari ya samu ribarsa. Kamar da Allah ce fa ma rabihat tijaratuhum, kasuwancin su bai riba ba. To rashin ribar ita ce asara. To dan adam duk a cikin abin da yake yi yana cikin asara ne, asara ce ta kewaye shi, ta baibaye shi ta ko'ina. Aka yi amfani da abin nan fi azzarfiya, wanda yake nuna cewa kamar ɗan adam ta ko'ina, gabansa da bayansa, a damansa da hagunsa, gaba ɗaya asara ce ta kewaye shi ta ko'ina. Ba zai iya tsallake wannan asarar ba sai ya yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a aya ta gaba. Idan ba haka ba to zai ci gaba da zama cikin asara, ba ta yadda zai fita daga cikin wannan kurkuku da asarar ta sa shi. Yasa aka ce lafi khusrin, ba ce innal insana la khasirun ba. Ana iya cewa innal insana la khasirun, lalle dan adam mai asara ne. To amma sai aka ce yana cikin asarar, dan a nuna cewa rayuwar dan adam a duniya a baibaye yake da asara cikin duk abin da yake, idan ba yayi abin da Allah zai faɗa a cikin wannan sura ba. In ba haka ba to wannan asarar ba za ta rabu da shi ba. Komai irin ci gaba da yake zaton ya samu, to ci gaban mai haƙa rijiya ne, yana ƙara ƙasa kuma yana ƙara dannawa cikin haɗari. To haka ɗan adam yake. Allah ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka yi kuma ayyuka na ƙwarai. Wannan kaɗai shi zai fitar da mutum daga cikin asara, gwargwadon imaninsa da ayyukansa na ƙwarai, gwargwadon yadda zai tsame kansa daga cikin wannan da baibayi na asara. Wanda ya samu cikakken imani, ya samu cikakkun ayyuka na ƙwarai wanda suka ƙunshi kaucewa miyagun ayyuka, to wannan shine gaba ɗaya ya fita daga cikin asarar gaba ɗaya, ya tsame kansa kacokam daga cikin asarar. Gwargwadon kuma yadda zai zanto ya yi sakaci, Ko imaninsa ya yi rauni, ko ya yi sakaci wajen kyawawan ayyukansa, ko ya yi sakaci wajen aikata miyagun ayyuka, to gwargwadon yadda zai wanzu cikin wani yanki na asara. Saboda haka abin da zai fitar da shi daga asarar gaba ɗaya shine rungumar imani gaba ɗaya da rungumar kyawawan ayyuka. Rungumar kyawawan ayyuka ya ƙunshi kaucewa miyagun ayyuka, domin kyawawan ayyuka ba za su tafi tare da miyagun ayyuka ba. In an rungumi kyawawan ayyuka, to dole za a bar miyagun ayyuka. Saboda haka koda ba a ce ya kaucewa miyagun ayyuka ba, tunda aka ce ya aikata wato amilus salihat, ya ayyuka na ƙwarai, ya nuna kenan ya kaucewa miyagun ayyuka, domin ba za su haɗu ba, ba za su haɗu ba. Yana miyagun ayyuka kuma yana kyawawan ayyuka, ya zanto kyawawan ayyukan, wato miyagun ayyukan ba tare ba su yi masa tasiri ba ko kaɗan. Allah ce sai dai waɗannan wata wasau bil haqqi, suka yi wasici da gaskiya, wata suka yi wa juna wasiya da gaskiya, suka yi kuma juna wasiya da haƙuri. Idan muka duba za mu ga al'iman ya ƙunshi dukkan wasu aƙidu kyawawa da ya kamata mutum ya zanto yana da su, aƙidar da take da alaƙa da aƙidar alaƙar bawa da ubangijinsa, aƙidar alaƙar bawa ga abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa yi imani da su na gaibu. Sannan kuma al'amalu salih yana da alaƙa da dukkan kyawawan ayyuka, daga ciki hadda abubuwan da suka shafi al'akhlaq, kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala. Duk wannan suna ƙarƙashin al'amalu salih. Saboda haka allazina amanu ana nufin aƙidu gaba ɗaya, al'amilu salihati ana nufin kyawawan ayyuka, daga ciki hadda kyawawan ɗabi'u. Saboda haka kaga babu abin da aka rage na addini bai shiga nan ba. Saboda haka ana nufin addini na musulunci gaba ɗaya, ma'ana sai wanda suka rungumi addinin musulunci da aƙidarsa da ibadarsa da kyawawan ɗabi'un da ke ciki. Sannan wata wasau bil haqqi, ba wai su su gyaru a karan kansu ba, ba ruwansu kuma da mutane da suka ɓace, a'a, ci gaba da yi wa junansu kuma wasiya akan riƙe gaskiya. Gaskiyar nan ta ƙunshi kyawawan aƙidu ɗin nan, ta ƙunshi kyawawan ayyuka ɗin nan. Alhaq ya ƙunshi kyawawan aƙidu, ya ƙunshi kyawawan ayyuka. Saboda haka suka yi wa wasu, wato suka yi wa waɗanda suke buƙatar wasiya da wa'azi da karantarwa, suka yi musu wato wasiya da gaskiya, suka gaya musu abin da ya dace su gaya musu. Sannan wata waso bis sabri, suka yi wasiya da haƙuri. Da haƙuri ya ƙunshi juriya akan aikata kyakkyawan aiki da juriya akan barin mummunan aiki, da kuma juriya akan abin da zai samu mutum na ƙaddara na wata jarraba wacce take mara daɗi. Duk wannan ya ƙunshi, yana ƙarƙashin kalmar haƙuri. Saboda haka haƙuri ya ƙunshi kyawawan tsayawa da dagewa da yaƙar zuciya akan aikata kyawawan aiki, da kuma yaƙatta akan barin abin da bai dace ba, da kuma ya wato haƙuri da juriya akan abin da zai fuskanci mutum yayin da yake ƙoƙarin faɗar gaskiya ko nuna wa mutane gaskiya ko kiran mutane zuwa ga gaskiya. Matuƙar zai yi wannan, to babu shakka zai gamu da jarraba da tsangwama da wato jarabawa iri-iri daga waɗanda yake kiransu zuwa ga wannan gaskiya. To za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya dunƙule gaba ɗaya addini wanda shi ne zai kuɓutar da mutum daga faɗawa cikin asara wacce Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara ta ga waɗanda duk, wato ga dukkan wani mutum wanda bai kama hanyar Allah ba. Sannan mala ya ce wa qassama khalqahu qismayn, ashaba maymana wa ashaba mash'ama, wa khassa bil maymanati ahla at-tawasi bis sabri wal marhama. Sannan Allah subhanahu wata'ala a wani wuri ya raba mutane gida biyu, ya raba halittunsa gida biyu, akwai ma'abota dama da ma'abota hagu.
Wa khassa bil maimanati ahla at-tawasi bis sabri wal marhama, ya ware ma'abota yi wa junansu wasiya da haƙuri, ma'abota yi wa junansu wasiya da tausayi, ya ware musu, ya ware su da cewa su ne ma'abota dama. Wa khassa bil intifa'i, to wannan ayar, wannan gaba, Ibn al-Qayyim yana ishara ne zuwa ga fadar Allah subhanahu wata'ala, thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bil sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana walladhina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama. Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma kana min alladhina amanu, sannan ya zanto daga cikin waɗanda suka yi imani, wa tawasaw bis sabri, suka yi wa junansu wasici da haƙuri, wa tawasaw bil marhama, suka yi wa junansu wasici da tausayi, ula'ika ashabul maimana, Allah ce waɗannan su ne na hannun dama, su da ‘yan aljanna. Wallazina kafaru bi ayatina, waɗanda suka kuma kafirce ma ayoyinmu, ula'ika ashabul mash'ama, waɗannan su ne ma'abota hagu. Wannan salon magana ne da aka san Larabawa da shi, tare da kuma wasu al'adu da suka riƙa gudana tun kafin zuwan musulunci. Wato yadda Larabawa suka mayar da dama alama ce ta ni'ima da albarka, alama ce ta ni'ima da albarka. Shi yasa Yaman, ƙasar Yaman, saboda kasancewarta ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai ni'ima, suke kiranta al-Yaman, daga al-Yumnu ne. Shi yumnu kuma yana nufin albaraka, kasancewarta tana da wannan albarka sai suke kiranta al-Yaman. Sannan kuma ga wanda zai shiga Ka'aba, idan ya bi ta ƙofar da take gabas, to zai sanya Yaman tana hannun damansa ne, sannan kuma Sham tana hannun hagunsa. Yaman tana damansa, Sham kuma tana hagunsa lokacin da ya zo shiga Ka'aba. To shi yasa sai suke ɗaukan cewa Yaman wuri ne mai albarka, wuri ne mai ni'ima. Sham kuma sai suka kira, suka ce Sham ɗin ma an samo ta daga Shu'ub, wato guri ne wanda yake wato mai shu'umci a cikinsa, wuri ne da ba alheri ba albarka a tattare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya goge wa Larabawa wannan aƙidar, ya ce Allahumma barik fi yamanina wa barik fi shamina. Allah ka sanya albarka a Yaman, Allah ka sanya albarka a Sham ɗinmu. Ya nuna cewa albarkar ba wai tana da alaƙa da wannan abin da suke tunani dama da hagu ba. Yaman nan tana dama, in an zo shiga Ka'aba Yaman tana dama, saboda haka ita ce mai albarka, sannan Sham tana hagu, saboda haka ita ba ta da albarka. Nabi ya addu'a ya ce Allah ka sanya albarka a duka biyu. Allah daman kuma ya sanya albarka a ƙasar Sham kamar yadda ayoyi da yawa suka ambata Alƙur'ani. Sannan yana daga cikin aƙidarsu ta ɗaukan abin da yake na dama da cewa yana tare da albarka da ni'ima, abin da yake hagu kuma ba ya da wannan. Idan mutum ya tashi zai yi tafiya, yakan tashi tsuntsaye. Ya tashi tsuntsaye idan suka yi dama, to shi kenan sai ya ce to a tafiyar nan tashi za a yi nasara, za a samu sa'a, za a samu biyan buƙata. Gaba gaɗi sai ya yi tafiyarsa. Idan kuma suka yi hagu, to sai ya fasa wannan tafiyar, ya ce akwai matsala a cikin tafiyar nan, in ya yi ta zai gamu da abin da zai ɓata masa ransa, abin da baya so. To shi ma musulunci ya rusa wannan. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su la adwa wala safara wala tiyara, babu magana a tashi tsuntsaye a ce idan sun yi dama to za a samu abin da ake so na biyan buƙata, idan sun yi hagu kuma ba za a samu ba. Yana daga cikin aƙidar su da take da alaƙa da dama da hagu, shi da idan mutum ya yi baƙi, to waɗanda yake in yana son ya girmama baƙo sai ya aje shi a hannunsa da dama, in kuma yana nufin wulaƙanta sai ya aje shi a hagu. Haka idan aka aje wani a dama, to yana nuna cewa wannan mutum ne mai daraja, mai karamci, wanda kuma yake hagu yana nuna cewa kaskantacce ne. To shi ma musulunci ya rusa wannan. Musulunci ya nuna cewa idan ka zo majalisi, to ka zauna duk inda wato wuri ya tike maka, Inda nan ne guri abin da yake da mahalli ka zauna a nan. Aka rusa wannan aƙida. To duk wanda yana daga cikin abubuwan da Larabawa suke da shi. To Alƙur'ani ya yi ta'abiri akan wannan cewa a aljanna wanda suke aljanna su ne ashabul maimana, waɗanda kuma suke wuta su ne ashabul mash'ama. Ko kuma saboda abin da za a bayar, wanda za a bashi a hannun dama littafinsa, wanda kuma za a bashi a hannun hagu. Saka wanda aka bashi a hannun dama wanda shine dan aljanna, wanda aka bashi a hannun hagu kuma zai tafi wuta. Wato dan dai Larabawa su canza wannan, wato su canza aƙidar dama da hagu da suka ɗauka ta yi tasiri a cikinsu. Kun ga al-yamin shi ne hannun dama, an kira shi al-yamin saboda yawanci da yawa daga cikin mutane da shi suke amfani. Abubuwan da kake yi da shi na amfanin ka ne yau da gobe ya fi yawa akan wanda kake da hagu. Saboda haka sai aka bashi wannan suna shine al-yamin. Wanda kuma aka bashi ash-shimal, aka bashi ash-shimal. Amma duk da haka za mu ga Larabawa saboda a yi kyakkyawan tafa'uli, kyakkyawan wato fata, sai suke cewa hannun hagu sai suke ce masa al-yasar. Al-yasar shine samun wadata. Ɗaukan su kira shi da al-shimal, kada a tafi zuwa ga waccan mummunar aƙida, sai su kira shi al-yasar. Yasar kuma shine Allah ya hore maka abubuwa ka same su cikin sauƙi. Sai suka bashi wannan suna dan duka ya zama akwai fa'alu a ciki. To anan Allah subhanahu wata'ala ya kirawo waɗanda suke yi wa junansu wasiya da haƙuri, suke yi wa junansu wasiya da haƙuri, suke yi wa junansu wasiya da tausayi. Allah ya kira wasu da cewa su ne ashabul maimana, su ne na hannun dama a ranar gobe kiyama, ma'ana su ne 'yan aljanna. Wanda yake nuna haƙuri wani babban al'amari ne a cikin rayuwar musulmi. Sannan mala ya ce wa khassa bil intifa'i bi ayatihi ala sabri wash shukri tamyizan lahum bi hadha al hazz al mawfur. Fa qala fi arba ayati min kitabihi, ayoyi guda huɗu a cikin littafin sa Allah subhanahu wata'ala ya kawo faɗar Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkan waɗanda suke masu yawan haƙuri, ga duk wani mai yawan haƙuri, shakur mai yawan godiya. Walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Allah ce haƙiƙa mun aiko annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, muka ce da shi ka fitar da mutanenka min adh-dhulumati, daga duffai zuwa ga haske, wa zakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su kwanakin Allah. Kwanakin Allah shine ni'imomin da Allah ya musu a baya, irin yadda ya kuɓutar da su daga Fir'auna da azabarsa da zabaniyawarsa, ya ƙetarar da su ruwa, ya halaka Fir'auna, ya kuma saukar musu da ni'ima ta almannu wassalwa da ya ba su, ya musu ni'imar girgije, ya fitar musu da ruwa, da ni'imomi daban-daban wanda suka samu ta hanyar zuwan Annabi Musa alaihi salam. Shine a tuna musu waɗannan ni'imomi da Allah ya musu, fa zakirhum bi ayyamillah, wanda dukan su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. A tuna musu waɗannan, sai Allah ya ce inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Inda Allah subhanahu wataala yake cewa alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillah liyuriyakum min ayati inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Baka ga cewa jiragen ruwa suna tafiya a cikin teku bi ni'matillah, da ni'imar Allah. Ni'imar Allah ita ke gudanar da waɗannan manya-manyan jiragen ruwa da suke tafiya. Inna fi zalika, a cikin wannan abin da Allah ya yi na sanya waɗannan jiragen ruwa da abin da suke ɗauke da shi na lodi mai nauyi, lodin mutane da lodin kayayyaki, amma kuma suna tafiya a cikin tsakiyar ruwa, lalle akwai ayoyi li kulli sabbarin, ga dukkan wani mai haƙuri, shakurin mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. A haka nan da inda Allah subhanahu wata'ala a cikin suratu Saba, da Allah subhanahu wata'ala ya bada labarin mutanen Saba da Allah ya ba su ni'ima iri-iri amma suka butulcewa ni'imomin Allah.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Allah subhanahu wata'ala ya ce maimakon su gode wa Allah sai su karka cewa ya Allah ka sanya tazarar zango na tafiya tsakanin wato sataran zango a tafiye-tafiyenmu, ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu ta hanyar kin gode wa Allah da miƙa wuya gare shi. Faja'alnahum ahadith, sai muka mayar da su tarihi. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, muka watsa su wuri wuri, maimakon mu bar su wuri ɗaya suka muka wawwatsa ko ina. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur, lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkan wani wanda yake mai yawan haƙuri kuma mai yawan godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskin ar-riha fayadhlalna rawakid ala dhahrihi inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur aw yubiqhunna wa ya'fu an kathir. Ubangiji subhanahu wata'ala ce yana daga cikin ayoyinsa manya-manyan jiragen ruwa da suke gudu a cikin ruwa kamar manyan duwatsu saboda girmansu, suna gudu a bayan teku. In ya sha yuskinin riha, in Allah ya ga dama sai ya dakatar da iskar ta tsaya cak wanda ita ce take gudanar da su. Fa yazlalna rawakida ala zahrihi, sai su tsaya cak akan doron ruwan, su ki gaba su ki baya. Allah ce lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke, ga wanda duk yake mai yawan haƙuri mai yawan godiya. Waɗanda su ne ayoyi guda huɗu da Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan wato falalar haƙuri da kuma godewa Allah subhanahu wata'ala. Za mu dakata a nan sai bayan kiran sallah insha Allah za mu ci gaba. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.